Shikenan malam. Na gode malam.
Shikenan, ba matsala.
Na gode.
Sauka lafiya. Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi. Yarinya mai hankali da saurin fuskanta. Duk yadda aka yi, yarinyar nan daga babban gida ta fito, kawai dai ita ce take so ta ɗora wa kanta wani halayya wanda ba tushen gidansu ba. Amma yanzu alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya ƙara mana imani, ya kuma ƙara sa mana jajircewa wajen isar da saƙon annabinmu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Very good.
A matafiya, kun dawo kenan.
Wallahi Allah, jiya muka sauka.
Gaskiya ne. An dawo lafiya?
Wallahi lafiya lau, ya gida da su Umma?
Lafiya kalau wallahi.
Ya to, me ya faru da wayar ki? Jiya ina ta kiran lambar ki ya ki shiga.
Da yake jiya na yi karatu da yawa, shi yasa.
Gaskiya ne, Allah ya taimaka. So ga wani abu tsarabar da na kai.
Ah, to na gode, har da su tsaraba su Umma kenan.
Wallahi har da tsarabar su Umma. So yanzu ina so zan shiga school ne saboda na dan samu matsala a jarabata. To amma dai yanda ake ciki dai za mu yi waya da ke.
A da yake ma muna kan siraɗin haka.
Ki kula mun da kanki sosai.
Ba damuwa.
Na gode, sai anjima.
Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mara tausayi, mara imani. Hey, hey, mugun
A malam. Okay.
To, barka.
Da Allah ina da tambaya.
Allah ya sa na sani.
Wata yarinya ce a nan area. Sunanta Cucu, ko ka santa?
A wallahi ban san ta ba.
Ok. Shikenan, ba damuwa. Na baka lafiya.
Hey, hey. Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mara tausayi, mara imani. Hey, hey, mugun bawa. Ɗabi'unsa dukkanin su kwai muni. Mugun bawa ne, mugun bawa ne, shi mugun bawa ne. Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mara tausayi, mara imani. Hey, hey, mugun bawa.
Malam. Barka dai.
Barka dai.
Yawwa, na Allah wai a nan area ne nake tambaya.
To malam, Allah ya sa na sani.
Wata yarinya nake tambaya da Allah, sunanta Cucu, za a ganta yan madaidaiciya, an ce yan nan unguwar ce.
Kai malam, ban taɓa jin wannan sunan a nan layin ba. Gaskiya sai dai ka ƙara gaba.
Kai da Allah saurara da Allah. Ni gayyace idan ƙara gaba. Allah ya taimake ka dan ba baru ɗinka na fito yi ba.
Ƙwarai.
Da ta kai nake yi na ragargaje ka wallahi.
Ka ragargaje ni sai ka ce wata ƙanƙara.
Ko ba zan iya ba ne?
Ta wani ɓangaren za ka iya.
Haka ƙaramin ɗan lawa kawai. Allah ya taimake ka ba ta kai nake ba, da ta kai nake ka ji a jikin ka wallahi yana baka na jakuna.
Kai kaga kan wannan bawan Allah kaman dambu ya gaddama. Wannan anya yadda abbatuwa suke danna akuya su yanka, zai iya yanka mutum wannan. Ga wani wando, shi ba manomi ba, ba zama a ƙofar gida ma ba irin wannan problem din, bari in shiga gida.
Mugun bawa ne, shi mugun bawa ne.
Yawwa. Ta haɗa. Dama an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ce talta mai kaya. Ke ce Cucu?
Eh mana, ni ce kamar yanda ka ji, sai aka yi yaya?
Ok, haka nake son ji yayi. To na zo ne in miki hukunci daidai da abin da kika aikata. Wato saboda wannan yaron ubanta ya zo ya karɓi kayan ki bashi, bai biya kuɗin ba. Shine kawai kika zo kika yi masa irin wannan fidda jinin. An gaya miki haka ake yin rayuwa? Eh, to don haka tun da haka kika zaɓa, lallai lallai yanzu zan miki hukuncin haka. Kin gane? So ba na jira.
Saboda lallai lallai yanzu abin da nake so, ki bani hannunki da ƙafa in miki hukunci daidai da abin da kika yi mai, in kuma kin ƙi in zo in miki, saboda me ni ba ma na taɓa mata. Ke don haka ban hannunki da ƙafarki domin in miki hukunci daidai da abin da kika yi mai.
Kamar ya?
Ok, ba zan iya ba ne. Dama na gaya miki, ki sani mugun bawa baya jira, saboda kawai hukunci yake in ya zo. Baya saurara wa yaro ƙarami ko babba akan abin da bai kai ya kawo ba, kuɗi ko waya. Ku nemi ku salwantar da rayuwar mutane akan abin da su suke muku daidai, ku ne kuke musu ba daidai ba. Don haka ne miki hukunci. Dalla maza. Ba ki maza ba. Na ci babaki.
Mugun bawa mara tausayi mara imani.
Hello mai gida.
Kar ka ce mu abin nan saka bai yiwu ba.
Mai gida, wallahi tarkon ne ya kasa kama abin harin, ka ya haƙuri.
Kar ka ce mun komai. Ta yaya kana amfani da ƙaramin tarko zaka ce zaka cin magaci? Ba zai yiwu ba. Lalle ka yi ƙoƙari ka dawo yanzu nan ko kuma na yi maganin ka.
Afuwa dai mai gida, umarnin ka muke bi, amma wannan karan gaskiya mun yi asarar wannan damar.
Kaga, kai gaggawan barin wajen nan yanzu nan, in ba haka ba zan yi maganin ka banza kawai.
Gaskiya dai a mana afuwa mu ƙetare gaba.
Kai?
Gaskiya mai gida fa, eh kawai fadan kai ne, amma da wani ne gaskiyar magana ya nemi hukunci wallahi.
Mugun bawa, za mu sa kafar wando ɗaya da kai. Matuƙar kana samu muna yin asara, ka ji na gaya maka.
Allah nan gayan fa ya fara raina mun wayo fa. Eh, yaddan kan harkan nan idan ba mu buga ta ta bugu ba ya za a yi, shi yake zuwa yi.
Mugun bawa ne, mugun bawa ne, shi mugun bawa ne.
Ka sa yaro dai shi.
Dole dan babar yaro. Mugun bawa.
Eh mai gida.
Ya maganan wannan harƙallar ta kuɗaɗen nan? Ya kamata kuɗaɗen nan su zo hannuna saboda dila yana buƙatar mu bashi kuɗi, shi kuma ya kawo mana kaya.
Ok mai gida. In Allah ya so ya yarda gobe kamar yanzu zan duko, in Allah ya so ya yarda in kawo maka kuɗaɗe da yaddara mai duka. So amma kuma sauran kayan suna nan ba a siyar da su.
Mugun bawa, na fi buƙatan kuɗi akan sauran kayan nan. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka sayar da kayan. Idan ka sayar, ka raba kuɗin biyu, ka kawo min rabi, ka ɗau rabi na baka.
Ok mai gida, in Allah ya so ya yarda za a yi hakan kuma ba za a samu matsala ba. Sai dai kamar yadda na ƙara gaya ma, na ƙara jajjada ma, ragowar kayan suna nan kuma kamar yadda ka gaya min na gode na ɗauka. Goben Allah ya so ya yarda zan duko, za ka gaya min a daidai inda za mu haɗu da kai. In kana jangul kuma sai in shigo a tana sai in baka kuɗaɗen mai gida.
Za ka iya samu na a jangul.
Ba damuwa mai gida.
Mugun bawa.
Haka sunan yake.
Ka fi kowa sanin halina. Idan aka samu matsala, kai ma za ka samu matsala. Ka sani.
In Allah ya so ya yarda ba za a taɓa samun matsala ba.
Za ka iya warewa.
Ina godiya mai gida.
Mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mugun bawa, mara tausayi mara imani.
Mutum, me ke faruwa ne haka na ga kayi jiki? San tula mana in ji me ke faruwa ne.
Ki bari kawai. Wata 'yan matsala ce take faruwa da ni, daman na ce zan zana miki. Zaren shi ne. Mai gida gulafan nan ne yake bi na kuɗi, na karɓi kayansa, kin fahimce ni? To so ban gama haɗa kuɗaɗen ba. Sai kuma ya ce lallai lallai goben Allah ya in kawo masa kuɗinsa. So ni kuma gaskiya ban da kuɗi, kuma ban san ya za yanzu dai in same su ba. Shine kuma ni kin ga gaskiya kin san ni dai ba wani haƙuri ne da ni ba da zai ce in kawo masa kuɗi zane ban da kuɗi in kai masa, saboda yana mun wallahi sai ne mai shi ma.
Tsaya in gaya maka. Kaga kayansa ka karɓa kawai. Inda kayansa ka karɓa ka je ka nemo su duk inda za ka nemo kuɗin shi kawai ka bashi. Ka san shi ba mutunci gare shi ba ne. Na dai faɗa maka kawai shi ne.
Haka ne zaren, Ina gaya miki, me yasa kike koma ciki? Na ce miki kuɗin nan babu su. Shi muke masa aiki? Aiki fa muke masa. Ina kuɗin? Babu. Inda su ya zan kawo mai. Kawai dai ni ban da haƙuri ne, ya min gaskiya ya mai.
Na dai gaya maka shawara ce kawai. Ka san shi ba mutunci gare shi ba. Don rashin haƙurin shi tun da ka kayan shi ka ɗauka, dole ka nemo su duk inda yake kawai ka bashi. Na dai faɗa maka kawai shi ne.
Mugun bawa.
Mai gida Cucu, ga wannan gayan na kawo miki shi. Za a yi bikin wai babarsa ne kowa.
Kai, na mana, babarsa ba ce.
Eh, babarsa na ci.
Ko dai ƙanwarsa.
Yawwa, ƙanwarsa. To shi ne yake cewa zai baki kuɗin, ga ki dai gashi ya rage naki, ni na fita.
Ok, ranki daɗe, dai alfarma ɗaya nake nema a wajen ki. Kamar yadda na gaya miki, za a bikin ƙanwata nan da sati 2. Insha Allah da an gama zan zo in kama tukunan.
Kai! Nan ba gurin wasan yara ba ne, ko ka ga nan ya maka kama da gurin da zaka zo ka nemi alfarma ta kuɗi? Ka san abin da zaka gaya min.
To, ina neman alfarma ɗaya a ƙara min, ita ce daga nan zuwa dare in Allah zan yi bakin ƙoƙari na in ga na samu kuɗin nan.
Ka tabbata?
Insha Allah.
In ba haka ba fa?
Ki ɗauki matakin da ya dace.
Zan bakka da shi.
A faɗa ta ki cika ta mu.
Ƙaddaman masa kawai.
A to kai lalle lalle ka kawo kuɗin nan, in kuma ka ƙi zan cire ma maƙullatu. Ka ji ni da ko? To sa wuta. A.
Eh, kana ji? Kuna ji, duk ba wannan ba, ba wannan magana. A taɓa cin ganda?
Ban taɓa cin ganda ba, ka san ni ban wani haɗa da ita ba ne yasa.
Eh, ashe akwai gajoji ɗan barau.
Cin ganda.
Hello, ka taɓa cin ganda?
A ban taɓa ci ba, amma dai zan gwada na gani.
Gaskiya ban ɓoye muku ba, kuna ruwa. Wato idan ka samu ganda da romo da ruwa ruwanta, ina gaya ma, idan ka ɗebe ta ka zuƙe ta. Bari ka ji in gaya ma, wani kaifin ƙwaƙwalwa take ƙara da basira. Ku ne goga ne.
Wato tana dan yin ɗakin dai kenan.
Wani mugun ciki ma kai, ka zama gaja tun yauce. To bari ka ji in gaya ma, idan kana cin ganda wani experience yana shigo ma. Idan kana cin ganda ka ƙara hankali. Idan kana cin ganda a ka to yasa duk na fi ku girma a kuga.
Wato akwai dai
Gaba ɗaya na fi ku ƙiba. Haka za ku ga. Shi yasa nake so ku ringa cin kai. Bari ka ji, in kana cin ganda, gane. Mara uba, in ka sa mutum hannu ba da ƙarfe ba, ajiye ƙarfe a gefe in za ku yi rigima, ka gane? In ka dunƙule hannunka in za ka sa mutum hannu, ya san cewa da namiji yake rigima ɗan bara uba. Ka gane? Nan haka ganda tana ƙara lafiya da basira da ƙarfi ɗan bara uba, ka gane? Nan haka ku daure ku ringa cin ganda. Kai ka daure ka ringa cin ganda yanda kake a ɗan ƙwamuran nan, kana da tsayi tsayi amma kuma kai baka da wata ƙiba, ka daure ka ringa cin ganda haka ƙara ƙarfi.
Oga, ban taɓa cin ganda ba.
Gaja kawai.
Ba dai ka buɗe mu ba. Normal, za mu gwada mu ga ko za a yi dace a
Cin ganda.
Kai ya magana gayan nan.
Normal. Sai dai lissafin ne sai a hankali gaskiya.
A, kayan namu ba.
Ya sun kusan shigowa.
Ok, to shi kenan, ba da. Kai, zuwa ne gurin ka jiya. Ya aka yi ka duko jangul ɗina? Na gan ka kawai ƙyale ka ne.
Daman ina so za mu yi magana ne, shi yasa na zo jiya.
Ralla, wace magana za mu yi? Ni ƙaramin yaro ne. Ni ba ɗan aji huɗu ba ne, kar ka kuskura ka ƙara min irin wannan. Kuma ba ƙyale ka ne ba. Kai ne har an ba ku kuɗaɗe da dama. Ka zo ku same ni ku cutar da ni saboda wai na je na yi wa wani gaye aiki. Me jiya na ka duko jangul ɗinmu, me ka zo yi?
Dama zuwa ne na baka haƙuri akan magana.
Ralla yi mun shi. Kai ne za ka wani zo ka ban haƙuri, kamar laifi ka zo ka ce za ka ban haƙuri in haƙura. Ai akwai ƙaramin laifin nan aka yi mutum ake haƙura, amma kai ba za ka min laifi in haƙura ba. Saboda na je na yi wa wani hukunci akan gaskiya, shine har da zuwa a biya ku kuɗi a ce ku hukunta ni ko. Kai kana tunanin za ka iya da ni? To kamar yadda na ma wancan karan, tunda ka ƙi ji, ai ba ka ƙi gani ba. Dole sai na ƙara hukunta ka wallahi, ba zan taɓa barin ka ba. Ni na gaya ma wannan. Dole sai nema.
Tausayi mara
Kai mutumin, ka san me ke faruwa?
Wato ni ina zan san me ni da ba akuya ba, ki zana min kawai.
Ka san na ajiye wata leda a ɗaki, amma na ga ta canza guri.
A ba da Allah ki fita mana, za ki ajiye leda a cikin ɗaki? Ke da kin san sirrin ɗakin ki, a ce waya har wai ta canja guri ba tare da kin sani ba. To akwai iska a cikin ɗakin ne?
Ɗaki na ne fa, na riga na gaya maka babu wani inda iska zai samu guri wallahi.
To in har ba iska a cikin gurin, lalle lalle akwai abin da yake faruwa a ciki. Kin fahimce ni? Yanzu in dai ba iska, abin da ya kamata ki, idan kika shiga gidan a hankali ki je ki zara zaren, kin fahimce ni?
Shikenan, zan je in duba.
Ok. Wayan tambaye ki mai magana wannan gaya.
Kada ka sake yi min maganar sa wallahi. Ni in ya matsa min wallahi sai na ci uwarsa kawai, na ma gaya maka.
Wannan ruwanki ne ke da lokacin da kika zo ni ba ni kike zuwa kina gaya maganganunsa ba. Sai kuma yanzu da wani abu ya same ki ke da shi. Shine da yanzu dan ne miki maganarsa shine yake nuna min ba kiya so. To Allah ya sa ki ƙara min maganarsa.
Ni kar ka fusata ni kawai, ka bar ni in ji da abin da ke damuna, na gaya.
Ƙaramar ƴan lawa kawai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale Birot cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maraɗi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maraɗi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Akabta.
Assalamu alaikum masoya maza da mata, manya da yara. Bayan tsawon lokuta da suka shuɗe, kuna sauraron waƙoƙi a cikin harshen Hausa. Ga zamani ya ɗauko abokin tafiya, zaƙaƙuri, jajirtacce kuma ɗan gwagwarmaya a cikin mawaƙan Hausa, Sabi'u SB.
Na yi nisa na kai makura a ƙarshen lissafi. Komai suke so su kira na akan ki ni ba na haufi. Kin kafa tarihi a cikin rayuwa ta tamkar littafi.
Sabi'u SB ya ƙware wajen zabgo muku waƙoƙi cikin salo-salo.
Mai so sunansa ba wake a gare ni sarauniya ce. So ki hau bisa kan doki duk makiyanki na sasu su kauce. Raina fansa a sanki zan tarko da.
Sabiu SB ɗauke da gundumurkin kundi mai suna ‘Yar Lele.
Yar lela za na kira ta, jaruma cikin mata, yar auta. Samun tana cika buri ko biyo ni zan ba ku bayaninta. Ni matsayin ta gare ni bai misaltuwa sai dai na kimanta. Gare ni ta riƙe sirri ta tsayin da ka bata.
Ya fa ƙware wajen zabgo muku waƙoƙin soyayya da kalamansa domin sace zuciyoyin masoya biyu, faɗakarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa. Bari dai in muku ɗanɗana haukaci.
Ku saurari waƙa mai suna Ra'ayi.
So za ya hallaka mini rai da kiyar da ke da ke kudiri. In sace zuciya da kalami kiyar da ke na ke ra'ayi.
So za ya hallaka mini rai na kayar da kai na ke kudiri. Ka sace zuciya da kalami kayar da kai na ke.
Ga kuma waƙar Silar Gamo.
Na baki sirrin ruhi.
Na ɗauki haske daga kai so ne.
Ki gaskata su ne silar gamo, da ni da ke shi za mu bayyana.
Ka gaskata so ne silar gamo, da ni da kai shi za mu bayyana.
Ya kuma santalo muku waƙar Ke Ce Ta Farko.
Ke ce ta farko a gare ni wacce zan yi misali, kin gyara komai samin ki yanzu na cika buri.
A fannin faɗakarwa ya yi kira kan masu shaye-shaye.
Ban ga mai kamura ba, shaye-shaye in kayi zai fi kyau ka bar muguwar ɗabi'a domin ka amfani lokaci.
Ku saurari waƙar So.
Shi so baya yiwuwa idan babu masoyi, baya bambance gwani ne kai ko kuma makoyi. Shi ne zai mai da makiyanka ya zama masoyi, ta jin daɗi kamar ba za ku rabe.
Farin wata sha kallo, tozali adon 'yan mata, ɗan boshiya kafi ƙarfin wawa, muricin kan dutse baka fito ba sai da ka shirya. Har da yabo da ya yi wa fiyayyen halitta, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, baban su Fatima, Allahu akbar.
Cikar matsayi annabi da amintacce, annabi farko a halittu ya sidi nagartacce, annabi sarkin kyauta, annabi da wadatacce, annabi ya rasulullah ga sabi usana kalamanci, annabi kai mun dafa jalabi na haye shari na cikin duniya.
Domin samun wannan katafaren gundumurkin kundi kai tsaye tafi Sabiu SB
TV YouTube channel
ko kuma ta nambar waya kamar haka: 08060301995. Kada dai ku manta da sunan katafaren albam ɗinmu, Yar Lele.
Na zama bani da kalmar ambato da ya wuce na yabe ta, ko da cikin duka taron 'yan.